San cewa jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 22, wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Wato Ubangiji ta'ala ya halitta sammai da ƙasa bil haqqi, da gaskiya, wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Za mu tashi kuma aya ta 23. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Afara'aita, ba ni labarin, man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riki san zuciyarsa ya zanto shine abin bautarsa. Ma'ana ya riki san zuciya a matsayin abin bauta, duk abin da zuciyarsa take so zai yi gaba gadi ba tare da ya tuntuɓi shari'a cewa abin ya halatta ko bai halatta ba. Duk abin da zuciyarsa ba ta so take kyama zai nisanci abin kai tsaye, ba ruwansa da cewa ko shari'a ta yi umarni ko ba ta yi umarni ba. Ittakhadha ilahahu hawahu kenan. Wa adallahu Allahu ala ilmin, kuma Ubangiji ta'ala ya batar da shi bisa ga ilimi. Wa katama ala sam'ihi wa qalbi, ya toshe jinsa da zuciyarsa. Wa ja'ala ala basarihi ghishawa, kuma Ubangiji ya sanya mulki akan ganinsa ta yadda zuciyarsa ba ta fahimta alheri, kuma ganinsa baya ganin alheri, kuma kunninsa baya sauraron alheri. Sai Allah ce faman yahdihi min ba'dillah, wane ne ya isa shiryar da shi in banda Allah? Afala tadhakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba, ku nemi shiriya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai? Wannan aya, kamar da Imam Ibn Kasir yake cewa, tana daga cikin ayoyin da ake raddi da su dangane da mu'tazilawa waɗanda suke cewa alhasanu ma ra'ahu al-aqlu hasanan wal qabihu ma ra'ahu al-aqlu qabihan. Wato ba mummunan abu sai abin da a birnin hankalinka ya zanto mummuna, ba kyakkyawan abu sai abin da a tunaninka ya zanto kyakkyawa. Ma'ana duk abin da zuciyarka ta ce maka ke kyau ne, kai tsaye za ka yi ba sai ka tuntuɓi shari'a ba. Duk abin da zuciyarka ta ce ba kyau, kai tsaye za ka nisance shi ba sai ka tuntuɓi shari'a ba. Sai Ubangiji ta'ala ya nuna a'a, san zuciya in an biye masa sai ya zanto wani ilahun ne yu'bad. A fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu, kin ba ga wanda ya riƙe son zuciya ba a matsayin Allahnsa, a matsayin abin bautarsa? Ai Allah madaukakin sarki ma ya ce da Annabi Dawud, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kad ka bi son zuciya, dan son zuciya sai kautar da kai daga tafarkin Ubangiji. Kuma Allah da kansa cewa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Dukkan wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama, ya hana zuciyarsa bukatarta, abin da take so, abin da ta ga dama ya hana ta, sai in abin ya dace da abin da Allah da manzansa ke so, to wannan fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna ita ce makomarsa. Shi yasa su malaman suka ce idan ka lura da alhawa, asalinsa alhawanu ne, sai aka cire nunun din sai ya zama hawa. Idan fa kullu hawa hawan, wato dukkan hawa zai jawo wa mutum hawan, shine kaskanci da wulakanci gobe kiyama. An gane ko? Amma ma'anar wa adallahu Allahu ala ilmin, Ubangiji ta'ala ya batar da shi bisa ga ilimi, malamai na bashi fassara biyu. Fassara ta farko, adallahu Allahu ala ilmin minhu ta'ala bi annahu mustahiqud dalala. Allah madaukakin sarki ya sani ya ilimin gaibunsa wannan mutum batacce ne, don haka sai ya batar da shi don cancanta sa da bata. Waɗansu suka ce a'a, ma'anarsa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi tare da cewa yana da ilimi, ba jahili ba ne ba, amma ya ƙyale ilimin ya bi son zuciya. Daidai yake da Bal'am ibn Ba'ur, wanda malamai suke cewa a sanadiyarsa ne ko kuma shi ake nufi a labari da aka bayar cikin faɗin Allah ta'ala, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan Fa kana min al-ghawin. Allah ce atainahu ayatina, mun bashi ayoyin mu, mun ilmantar da shi ilimi na addini, amma fansalakha minha, sai ya zare kansa daga cikin ilimin, irin yadda ake feɗe dabba a fitar da ita daga cikin fatarta. Ana sa ran wata rana za ta koma, to shi ma haka ya rabu da ilimi, ba ranan da zai koma ya ci gaba da aiki da shi. Shine al-insilakh din. Fa atba'ahu shaytan, ko kuma fansalaka minha ma'anarsa sai ya fita daga cikin iliminsa, irin yadda macijiya ke fita daga cikin saba. Bayan sabar ta fita za ta koma jikin macijiyar? Ba za ta koma ba. Fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, ya karkata zuwa ga duniya ne, irin abin da 'yan duniya suke so shi yake so, ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da tunanin lahira. Takara yake da masu mota, takara yake da masu gida, takara yake da masu kaza, ba dan bukatuwarsa ba zuwa ga abin, saboda kawai ya mayar da abin shine manufarsa a rayuwa, da haka baya aiki da iliminsa. An gane ko? Akala da ilal ardi kenan, wata ba hawahu, sai bi son zuciyarsa. To dukkan mutumin da yana da ilimi ya bi son zuciya, fa masaluhu ka masalil kalb, misalin sa wajen kaskanci kamar misalin kare ne, misalin sa wajen ci baya kamar misalin dabba, dabbar ma kuma kare, wanda a duk duniya duk a yaren da aka yi magana aka ce da kai kare, to an yi maka ba'a. Kaga ƙarshen kaskanci kenan. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas, zalika masalul qawmi allazina kazzabu bi ayatina faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun. Hina adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basrihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah, wa zai shirye da shi in ba Allah ba? Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Afala tadhakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba? Talatin.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Wa qalu, su kafiran Makka suka rinka cewa ma hiya, ita duniyar nan fa bata zamo komai ba illa hayatuna duniya, face rayuwar mu ce ta duniya makusanciya, babu lahira. Na mutu wa nahaya, mu mutu mu rayu. Me suke nufi da cewa mu mutu mu rayu? Ma'ana ya mutu al-aba wa Yahya al-aulad. Kawai iyaye in sun tsufa su mutu, yara kuma da aka haifa daga ba su ci gaba da rayuwa. Su ma in sun tsufa su mutu, yara kuma da aka haifa daga ba su ci gaba da rayuwa. Shine na mutu wa nahaya. Haka rayuwa take dama. Ma'ana shine na mutu wa nahaya. Ko kuma ya zanto ana kaddara hamsin na mutu wa nahaya, ma'anar zancen ana mutu wa nahaya, yanzu za mu iya mutuwa kuma nan gaba a rayar da mu. A iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun, a iza kunna izaman nakhira, yanzu za mu iya mutuwa mu riddige sannan kuma a ce za a tayar da mu. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ai mu ba abin da ke karɓar rayuwar mu sai zamani. Yau da gobe ce ke sa mutum ya tsufa, yau da gobe ce ke sa mutum ya mutu, yau da gobe ce kuma ke sa a haifuwa ne. Addahariyuna kenan cikin kafirai masu jingina abu zuwa ga addaharu. Shine Ubangiji ta'ala ke faɗa cikin hadisul qudusi, riwayar Bukhari, riwayar Muslim da sauran malaman sunna, cewa dan adam yana cutar da ni, ya subbu dahara, yana zagin zamani, wa ana daharu, ni kuma ni ne zamani, ukallibul laila wan nahar, ina jujjuya dare da rana. Ma'ana bai dace ba dan adam ya jingina ribar da ya samu ta kasuwa zuwa ga zamani, cewa zamani ne ya kawo masa. Bai dace ba kuma ya jingina taɓewarsa zuwa ga zamani, cewa zamani ne ya kawo masa.
Duk abin da ke zuwa na ni'ima daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. An gane ko? Abin da duk aka samu na ni'ima daga Allah ne. Laraba ko Talata ko Lahadi ko Litinin ko Juma'a ba sa kawowa. Dare ko rana, yammaci ko hantsi ko maraice ba sa iya kawo arziki ko su kame. Amma kafirai su suke jingina wa zamani wannan. Haramun ne jingina wa zamani kowane irin tasiri. Ana jingina abu ne zuwa ga mai tasiri cikin zamani, khaliquz zamani wal makani, Allahu ta'ala, mahaliccin komai da komai. Allahu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mahaliccin kowa, mahaliccin komai. Sai yake cewa wa ana daharu, ni kuma ni ne zamani. Ma'anar zancen ana daharu, ma'ana ana khaliqud dahari, ni ne mahaliccin zamani. Ma'ana kamar an kawo mudaf ilaihi ne, an hazzafe mudaf din, allazi huwa khaliq shine mudaf, da kuma nan gurin an ƙyale mudaf ilaihi, saboda yaso da dama a larabci akan shafe mudaf a ƙyale mudaf ilaihi, a wani lokaci a shafe mudaf ilaihi a ƙyale mudaf, a wani lokaci a shafe na'at a ƙyale man'ut, a wani lokacin a shafe man'ut a ƙyale na'at. Duk wannan yana yiwuwa ga dukkan wanda ya san ka'idoji na larabci. Da haka da Allah ce wa ana daharu, ma'anarsa ni ne mahalicin zamani, ba wai Allah shine zamani ba. Domin zamani din shine dare, shine rana, shine watanni, su ne shekaru. To yanzu da Laraba da Lahadi da Asabar da Juma'a sai mu ce su ne Ubangiji? Da hantsi da rana tsaka da azahar da la'asar da marece da dare sai mu ce su ne Ubangiji? Ba zai yiwu ba. Domin addaru shine zamani, sai dai mu ce Allah shine mahalicin zamani. Da haka waɗansu suka yi kuskure da suka kafa hujja da wannan hadisi bisa ga cewa addaharu yana cikin asma'ullahi husna. Aka ce kun yi kuskure, domin abin da ake nufi da addaharu a nan, ana daharu, ma'ana ni ne mahalicin zamani. Da haka ma sai ce uqallibul laila wan nahar, uqallibul laila wan nahar, ni nake jujjuya dare da rana, wanda dare da yini din su ne me? Su ne zamanin. Kuma Allah ne ke juya su, ba su suke juya kansu ba. Allah su ne shine al-muqallib din, su kuma su ne al-mukallab. Wato muqallib ismul fa'il din mai jujjuyawar, al-mukallab wanda ake juyawa din shine daren ko rana. Uqallibul laila wan nahara, inji Ubangiji ta'ala. Ma'ana dai kafirai sun ce ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ba abin da ke karɓar ranmu sai dare ko rana. Haka suka ce, babu Allah da yake kashewa ya raya. Sun yi inkarin haka, tunda ko haka ne babu tashin kiyama. Sai Allah ce wa malahum bizalika min ilmin, da dai ba su da ilimi game da wannan zance da suka furta. Inhum illa yazunnun, inhum su kan ba komai suke ciki ba illa yazunnun, face suna zato, face suna shakka, shaci faɗi suke yi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan an karanta musu ayoyinmu masu bayani, sai ka ji sun ce ma kana hujjatuhum, hujjatu ma kana hujjatuhum, hujjatu bata zanto ba illa an qalu, face kawai su ji sun ce, ka ji sun ce itu bi ayatina in kuntum sadiqin, itu bi aba'ina in kuntum sadiqin, ku zo mana da iyayenmu da suka mutu da inda gaske ne. Abinda suke cewa manzanni kenan, yayin da duk manzanni suka karanta musu ayoyin Allah mabayyana da ke nuna su manzannin jakadu ne daga wajen Ubangiji, ma kana hujjatahum, ba wata ansa da suke bayarwa, ba wani jawabi da suke bayarwa. Hujja a nan ana nufin jawab, ana nufin amsa. Ma kana hujjatahum, ba amsar da suke bayarwa illa an qalu, face sai ka ji sun ce da manzanni itu bi aba'ina, ku kawo iyayenmu da suka mutu jiya da shekaran jiya da bara da baro can mana, in kuntum sadiqina, inda gaske ne cewa wai za a tafi kiyama, mu fara gani yanzu din a farfado da wanda suka mutu da.